Assalamu alaikum. Masoya, iyaye da kuma 'yan mata har da samari. Fatan kuna lafiya kuma barkanku da wannan lokacin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta a gare ku. And abin da isa kuka ga na yi wannan bidiyo, zan yi magana ne akan wani abu da ike damun al'ummar mu ta Hausa. Wannan abun yana damun kowane gida, in banda yanzun da aka ɗan samu wayewar kai, shi ma sai aka shigo da boko ciki. Shine batu na auren dole. Auren dolen nan dai gaskiya ba tun yanzu ake samun issues a kan shi ba, wanda da yawa ya haifar da matsaltsalu sosai da sosai. Irin su yanzu zaka ga mahaifin yarinya daga zama a majalisa, ai yarinyanka ta ganɗame ko kuma waye waye dai talla wani abu daban, sai a ce ai ina da ɗa a gu kaza, ko kuma ka haɗa ta da ɗan malam wane. Yanzun nan za a haɗa abun a majalisa, ba za a tambayi yara choice ba, suna so ko ba sa so. Kawai sai dai a ce ai na baki, na bada ke ga ɗan wane. Wani zai bada ita ne don kwaɗayin dukiya, wani yana biɗar mata inda za ta je ta zauna ta huta ne. Amma a'a, duk wannan hangen da za a yi, aure dai ibada ce, ya kamata a zauna a tambayi 'ya'yan shin suna so ko ba sa so. Eh, idan tana so shikenan. Shi namiji ba a masa dole. Duk namijin da zaka ga yau an aura masa mata, a idon duniya ana kallon shi wai da dole ne, babu dole. Ba a yi wa namiji auren dole. Yana ganin ta in choice ɗinta ne, eh yana so. In ba choice ɗinsa ba ne ba, ba yanda za a yi a aura masa ita. Ita ne da matsala. Yau idan mace ba ta son namiji aka aura mata shi, an samu matsala. Mai tawakkali ce ma za ta iya zama a gidan. Idan da rabon shan ruwanta a gidan, sai kaga an yi aure an hayayyafa. Amma mara shi tana ji tana gani ga saurayinta Malam Hudu an ƙwaƙule ta an dawo da ita wajen Malam Idi, ba za ta yadda ba. Dole sai ta san yanda ta yi ta kashe auren ta fito. Idan ta fito kuma za ka ga an samu wasu cases daban a cikin gidansu. Ai ita ta kashe aurenta sabili da ba ta so waye waye. Za ka ga at long last ba za su karɓi yarinyan ba. Ita kuma wannan zai sa ta daga nan ta shiga duniya. Al'amari ya lalace. Daga gyara an ɓallo abubuwa daban-daban. Yanzu don Allah me aka yi a nan? Gaba ɗaya an ɓata mata rayuwa. Amma inda an tambaye ta choice tana so, eh tana so. To za ka ga in ba Allah ne ya kashe auren ba, ba zai taɓa mutuwa ba. Suna tare mutuka.